الله وسلامه على رسوله المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أهل الورى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 121 da karatu da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi Bayanin Mahajja, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taymi, Allah madaukake masa rahma. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan musabbabin bata. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 209, daga hadisi na 200 zuwa hadisi na 210 insha Allah. Ya ce: faslun ya dulu ala annal qur'ana kalamullah. Wannan babi yana ɗauke da bayani akan abin da ke nuna cewa shi alƙur'ani maganar Allah ne. Alƙur'ani maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa kalamuhu gairu makhluqin, kuma maganar Allah ba halitta ba ce. Mun yi magana akan wannan matsala a baya, ya sake dawo da maganar saboda ya ƙara bayani. Wato wannan babu yana ɗauke da wasu dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa shi alƙur'ani maganar Allah ne, ba halittar Allah ba ce. Shi yasa ya ce wa kalamuhu ghairu makhluqin. Ya kawo hadisi na 200, akhbarana al-Husayn, sai aka sa al-Husayn. Akhbarana al-Husayn bin Ahmad as-Samarqandi fi kitabihi. Yace al-Imam al-Husayn bin Ahmad as-Samarqandi ya ba mu labarin wannan hadisi a littafinsa. Shi wannan malami da ake kira al-Husayn bin Ahmad as-Samarqandi yana daga cikin malaman da ba a yi irinsu ba tun daga kansa, ba a sake samun irin shi ba a tarihi. To wannan littafin da yake magana a kai shine littafin da al-Imam Zahabi a littafansa guda biyu da Tarihul Islam, yana mujallar na 34, shafi na 19, da kuma ɗaya littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, yana cewa lam yaqa fil Islami misluhu, ba a taɓa samun irin wannan malami a tarihin musulunci ba. Littafin da ya rubuta ba a taɓa samun irin shi ba saboda wannan aiki da ya gabatar. Wato ba a taɓa samun malami da ya rubuta littafi irin nashi ba. Ya rubuta littafi, wannan littafin da malamin nan yake karantarwa, yake gaya mana, a wannan littafin aka karantar da su wannan hadisin. Sunan littafin Baharul Asanid fi Sihahil Masanidi. Baharul Asanid fi Sihahil Masanid. A cikin littafin jama'a fihi mi'ata alfi hadisi, ya rubuta hadisai 100,000 a wannan littafin. Kuma littafin, al-Imamu Zahabi ya ce wa huwa samanu mi'ati juz'in, yana da volume 800. To kaga ba a taɓa samun littafi kamar shi ba. In ka kwatanta da cewa a wancan zamani ba su da bayro irin namu, ba su da pencil, rubutun ana yin sa ne da tawada. Saboda ka idan aka sa alƙalami sai an kaɗe kafin a rubuta. Amma sai da aka samu volume 800. Don haka yasa al-Imam Zahabi ya ce lam yaqa fil islam misluhu, a tarihin musulunci ba a taɓa samun malami da ya rubuta littafin irinsa ba. Ya rasu a hijira ta 491, shekarunsa 953 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. Akwai malaman hadisi da yawa waɗanda sun yi karatu a gaban shi. Shi wannan mai littafin nan yana daga cikinsu. Mai wannan littafin yana daga cikin waɗanda suka yi karatu a gaban wannan malami. Sannan akwai al-Imam al-Baihaqi. In kana jin ana cewa al-Imam al-Baihaqi malamin hadisi, To babu shakka yana daga cikin almajiran Al-Husayn bin Ahmad As-Samarkandi, Allah madaukake masa rahama. Shine ya ce wannan malamin ya ba mu labari, sai ya ce fi kitabihi, a littafinsa, saboda littafin sananne ne, shi yasa bai ma kawo sunan shi ba a wancan zamani. To shi malamin ya ce akhbarana Isma'il bin Abdurrahman As-Sabuni, akhbarana Abu Tahir. Abu Tahir shine Muhammad bin Al-Fadl ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima ba mutum ɗaya ba ne. Shi wannan Abu Tahir Muhammad bin Al-Fadl jikan wancan Ibn Khuzaima wanda ya shahara ne. Kaga kenan dukkan su fitattun malamai ne. Haddasana Abubakar ibn Khuzaima, to wannan shine kakan nashi. Yace Abubakar ibn Khuzaima ya ba mu labari, shi kuma wannan Abubakar ibn Khuzaima wanda shine mai littafai sananne shahararre, malamin al-Imam Bukhari da Muslim ne. Shine wanda ya rubuta Kitabut Tauhid, shine wanda yake da Sahihu Ibn Khuzaima, yana gaba da al-Imam Bukhari da Muslim, duk sun yi karatu a wajensa. Saboda haka tunda wannan hadisin yana cikin waɗanda suka ba da labarin shi, idan ka samu Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, dan akwai shi, idan ka dubi mujallar na farko shafi na 404, zaka ga wannan hadisin da muke karantawa, saboda asali hadisin sa ne, hadisin sa ne in tun daga shi na a cikin isnadi. Don haka zaka gani, don idan kana karanta hadisi sai kaga an kawo sunan wani malami, idan wannan malamin yana da littafi, in ka buɗe littafin nashi zaka ga wannan hadisin. حدثنا محمد بن يحيى الأنصاري، حدثنا سريج بن النعمان، سريج بن النعمان صاحب اللؤلؤ، mai sayar da lu'ulu'u, shi yasa aka ce mai sahibul lu'lu'i, ya shahara da wannan sunan. Shi wannan malamin sana'arsa kenan sayar da lu'ulu'u, amma sai ya shahara da wannan laƙabi, ana ce masa aljauhari al-lu'lu'i. Shi ma yana cikin malaman al-Imam Bukhari, ba ma al-Imam Bukhari kadai ba, duk malaman hadisin nan sun yi karatu a wajen shi, Muslim, Abu Dawud da sauransu. Don haka in kana karanta littafin hadisi zaka ga ana kawo sunan shi al-lu'lu'i. An Abi Zinadi, an Ibni Abi Zinadi, ya karɓo hadisin daga Abdurrahman bin Abdullah ibn Zakwan al-Madani, shine wanda ya shahara da alkunya ta Ibn Abi Zinad. An Abi Zinadi, sai ya karɓo hadisin daga mahaifinsa, shi kuma shine Abdullah bin Zakwan. An Urwata bin Zubair, hadisin Urwata bin Zubair an Niyari bin Mukramin, Niyar bin Mukramin al-Aslami, shine ya ce sahibu Rasulillah, to shine sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Niyar bin Mukram shi ya ba da labarin wannan hadisi. An kawo ƙarshen isnadi. Kala ya ce lamma nazalatir Rum, a lokacin da Allah ya saukar da suratul Rum, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka, manzon Allah bai hijira ba, kamar yadda muka gabatar da bayani a tafsirin wannan sura. Wannan sura ta sauko ga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Alif lam mim gulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin. Shine ce alif lam mim gulibatir rum. Wato lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, a wancan lokaci dauloli guda biyun nan su ne mafi ƙarfi a duniya, daular Rum da Daular Farisa. To sai zama suna yawan faɗa tsakaninsu, suna yawan faɗa a tsakaninsu. Wannan lokaci da Allah ya saukar da wannan sura, Farisa ita ce ta yi nasara akan Rum. Daular Farisa ita ce daular ƙasashen gabas, daular Rum ita ce daular ƙasashen arewa.
Zuwa yamma. To da aka yi wannan yaƙi sai Rum ta yi nasara, ai Farisa ta yi nasara akan Rum. Shine Allah ya ce fi adnal ardi, an yi wannan fada a ƙasa da take mafi kusanci da ƙasar Larabawa. Wa hum min ba'di galabihim sayaglibun. Allah ya ce to su ma Rumawan za su yi galaba a bayan wannan galabar da aka samu a kansu. Sai Allah ya ce fi bid'i sinin, a 'yan shekaru, shekaru kaɗan, in ji Allah, saboda Allah ya san gaba ya san baya. To Allah yake cewa yanzu dai da aka yi yaƙi, Farisa ta yi nasara akan Rum, to amma gaba kaɗan, 'yan shekaru kaɗan, Rum za ta yi nasara akan Farisa. Faƙala ru'asa'u mushriki makkata, sai manyan kafiran Makka suka ce masa Sayyiduna Abubakar. A wannan lokaci masu gwagwarmaya kenan waɗanda suka turje akan addini, Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, su suka yi ta fama da kafirai a garin Makka a wannan lokaci. Kafiran Makka suka ce, yabna Abi Quhafata, ya kai ɗan Abu Quhafa, haza mimma ata bihi sahibuka. Ai wannan magana tana daga cikin abin da abokinka ya zo da shi. Wato suna nufin Annabi Muhammad shi ya kirkiro wannan magana yake faɗa. Mimma ata bihi, wato wannan yana daga cikin abin da abokinka shi ya zo da shi. Kala sai Sayyidina Abubakar ya ce, la wallahi, ba haka ba ne, na rantse da Allah, walakinahu kalamullah, na tabbata maganar Allah ce, wa qauluhu, kuma wato wahayin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shine yake nufi da qauluhu, wahayin Allah. Kaga sayyidina Abubakar sai da ya rantse da Allah. Sayyidina Abubakar ya ce, la wallahi, sam, na rantse da Allah, ba haka ba ne, walakinahu kalamullahi wa qawluhu, sai dai wannan magana da kuka ji maganar Allah ce kuma wahayin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ashe kaga kenan Alqur'ani menene? Maganar Allah ne. Wato wannan yana kawo mana ne don ya tabbatar da cewa Alqur'ani maganar Allah ce, ba halitta ba ne. Shi yasa ya kawo wannan labari, ya kawo mana hujja da maganar Sayyidina Abubakar. Kuma ka dubi hadisin. Kalu, sai suka ce, to fa haza bainana wa bainaka, to wannan za mu yi alkawari tsakaninmu da kai. Yanzu kenan an samu ƙalubale, mu mun ce maganar Muhammadu ce, kai kuma ka ce maganar Allah ce, maganar Allah ce kuma wahayi ne. Saboda haka za mu yi canki-canki. Shine sai shi wannan sahabin wanda ya rawaito hadisin nan, shine Niyaru bin Mukram al-Aslami, sai ya ce wa zalika, a wancan lokaci, qabla an yanzila fi rihani ma nazala, kafin Allah ya saukar da hana canki-canki wanda aka saukar daga baya. Saboda haka a farkon musulunci ba hana ba, a farkon musulunci babu laifi. Farahanu Ababakarin, saboda haka sai suka sanya lada tsakaninsu da Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu. Wa waba'u rihanahum, suka aji wato wannan ladan su, dukiyar su din, su abin da suka sa sai suka aje ala yadai fulan ibn fulanin, a hannun wani dan wani, ba a faɗi sunan shi ba saboda maganar ta daɗe, maganar ta daɗe tun zamanin Annabi yana garin Makka. Kuma wanda ya ba da labarin shi kansa wato ba magana ce wanda ta auku yana gurin ba, labari ya samu. To shine sai ya ce sun mabakkaru, bayan sun yi haka, wato sun sanya kuɗi, suka ce masa na Abubakar, ka sa wata lada, mu ma mu sa wata lada, idan ya tabbata abin da ka faɗa, tunda ka ce nan gaba kaɗan za a sake yaƙi kuma Rum za ta yi nasara akan Farisa, to ka sa lada, mu sa lada, in magana ka ta tabbata sai ka ɗauka. Shi ne ce sun mabakaru, sai suka yi sauri.
Idan aka ce bakkara ana nufin asra'a, sai suka yi sauri. Faqalu, sai suka ce, ya Ababakarin, albibu ma baina salasi ila tis'i. Idan aka ce albibu, tsakanin shekara 3 ne zuwa 9. Faqta bainana wa bainaka shay'an, saboda haka sai ka yanke wani lokaci a tsakaninmu da kai, nan tahi ilai, wanda za mu karasa mu sa shi wannan lokaci da ya zo, sai mu ce to magana ta tabbata ko bata tabbata ba. Wannan ya kawo dai misalin da zai tabbatar mana babu shakka Alkur'ani maganar Allah ce, kuma ba a farkon musulunci aka sani ba, ba a ƙarshen musulunci ba, tun a farkon bayyanar manzon Allah, tun a farkon bayyanar addinin musulunci Allah ya tabbatar da cewa Alkur'ani maganarsa ce. Nan ya kawo mana hujja. Labarin yana da tsawo, ba mahallinsa ba ne, illa dai yana so ya tabbatar mana babu shakka Alƙur'ani maganar Allah ce. Me hujja? Ka duba dalilin saukan Alif Lam Mim gulibatur Rum, suratul Rum. Mu ci gaba. Yace qala Ahlus sunna, Ahlus sunna suna cewa at-tilawatu allati tadhharu inda harakatil fami, tilawar da take bayyana a lokacin da baki yake motsi, hiyal matlu, ita ce abin da ake tilawa. Saboda haka idan baki yana motsi aka ji ana tilawa, wannan tilawar ita ce maganar Allah. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke faɗa. Wal qira'atu hiyal maqru, haka nan qira'ar da ake yi a lokacin da baki yake motsi, wannan abin da kake ji shine qira'a. To wannan shine abin da Ahlus sunna suka tabbatar. Wa qalat al ash'ariyya, amma mabiyan aqidar al ash'ariyya wanda suna nan har yanzu, suna nan har yanzu, akasari zaka samu dama a yanzu in mutum baya tafarkin sunna zaka samu yanda tafarkin al ash'ariyya. Su kuma al ash'ariyya suna cewa at-tilawatu ghayrul matluwi, tilawar da ake yi da kake ji tana fita daga bakin mai karatu ba ainihin tilawa wato maganar Allah bace. Gairul matlu wal qira'atu gairul maqru, karatun da kaji qira'a da take fita daga bakin mai qira'a gairul maqru, ba asalin qira'ar da ake dangantawa da cewa maganar Allah bace. Ne dalili? Al-ash'ariyya suka ce fa inna tilawata wal qira'ata makhluqa, saboda tilawar da take fitowa daga bakin malami da ƙira'ar da take fitowa daga bakinsa dukkan su halitta ne, saboda sun ɗauka Alƙur'ani halittar Allah ne, ba maganar Allah ba ne. To kaga inda aka samu bambanci tsakanin tafarkin sunna da kuma tafarkin al'ash'ariya. Wato wajibi ne musulmi ya sani Alƙur'ani maganar Allah ce, Alƙur'ani maganar Allah ce. Sai ya ba da misali da abubuwa guda biyu. A nan yana da kyau musan bambanci, yana da ɗan wahalan bambantawa babu shakka. Me bambancin tilawa da ƙira'a? Me ya bambanta su? Don a nan kaji ya ce tilawar da take fita daga baki, ya ce harakatul fami, motsin da baki yake, tilawar da take fitowa hiyal matlubu. Sai ya ce wal qira'atu hiyal maqru, haka ma ƙira'ar da take fitowa ita ce al maqru. Me bambanta tilawa da ƙira'a? Wanda za ka samu bayaninsa dake-dake a littafin Ibn Taimiyya, yana Majmu'u Fatawa, mujallar na 16, shafin 374. Amma akwai malamai waɗanda sun shahara ta wajen bambanta kalmomi masu kama da juna waɗanda suke zuwa a cikin Alƙur'ani. Saboda haka yasa littafansu suna da muhimmancin gasken gaske, musamman ga wanda yake karanta Alƙur'ani ko yake karanta hadisin manzon Allah. Akwai Abu Hilal al-Askari, Abu Hilal al-Askari mai littafin Al-Furuqul Lugawiyya, shafin 140, shi ma da ɗaɗɗan malami ne. Shi ne za ka samu yana bambanta wannan kalma da wancan kalma, wanda sukan iya ɗaukan ma'ana guda ɗaya, ko kuma mutane sukan ɗauka abu guda ne, alhali ba ɗaya ba ne.
Da yawa irin waɗannan kalmomi suna nan a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. To idan shi yasa sunan littafin ma Al-Furuq, wato littafin bambanta kalmomi, bambanta ma'anar kalmomi. A shafi na 140 ya ce alfarqu bainal tilawati wal qira'a, abin da ya bambanta tilawa da qira'a, ya ce inna tilawata la takunu illa li kalimatayn fasa'idan. Ita tilawa ba ta kasancewa a kalma ɗaya, ba za ta yi ba. Alƙira'a fa takunu lil kalimati wahida. Idan aka ce alƙira'a tana tsayuwa ga kalma ɗaya. Sai ya ba da misali, ya ce yuqalu qara'a fulanun ismahu, qara'a fulanun ismahu, wane ya karanta sunansa. Kaga za a ce qara'a ne, za a ce qara'a saboda kalma ɗaya ce suna. Wala yuqalu tala ismahu, ba za a ce yayi tilawar sunansa ba, sai dai a ce qara'a. Me yasa? Saboda sunansa ai kalma ɗaya ce. Wannan fassara guda ne, domin zaka ga fassara mataki-mataki da malamai suka yi. Wannan yana ƙoƙarin fassara mana asalin kalmomin. Yace wa dalika, in ka dubi asalin kalma ta at-tilawa, aslu tilawa ittiba'u shay'i shay'a, shine wannan abu ya bi bayan wannan, shine ake nufi da tilawa. Wannan abu ya bi bayan wancan shine ake nufi da tilawa. Yuqalu talahu, saboda haka da larabci sai a ce wane yayi tilawa, dan me? Iza tabi'ahu, idan ya zama tilawarsa yayi ta jere. Saboda haka idan mutum yana sallah ka je na karatu, ba za ka ce na je na tilawa. Me dalili? Saboda akasari sallah sura guda ce, amma idan aka ce tilawa, sura bayan sura. Shi yasa kalma ta tala, abin da ya biyo bayan wani. Idan wani abu ya zo bayan wani sai a ce tilawa. Wane yana tilawa, kaga surori yake karantawa, wannan bayan wannan. Yace fatakunu tilawatu fil kalimati yatba'u ba'daha ba'dan. Don haka tilawa tana kasancewa tsakanin kalmomi ne, wannan karatu ya bi bayan wancan sai a ce tilawa. Wala takunu fil kalimati wahida, kalma guda ba a cewa an yi tilawarta. Ai akasari hatta sura guda ba za a ce an yi tilawarta ba, sai a ce qira'a. Iz la yasihu fihi at-tilwu. Wannan bayani ne na Abu Hilal al-Askari. To sannan akwai Ar-Ragib al-Asfahani mai littafin al-Mufradat, shi ma littafi ne muhimmi. Shi littafi ne musamman da ya rubuta saboda fassara kalmomin Al-Qur'ani. Yasa al-Mufradat fi Garib al-Qur'an, a wani wasu kuma da ga sun rubuta sunan littafin fi alfazil Qur'an, amma dai sunan kenan al-Mufradat. A shafi na 101 shi kuma ya ce idan ka yi nazarin kalmomin Alƙur'ani, ya ce za ka ga attilawatu takhtassu bittiba'i kitabillahi munazzala. Za ka ga inda Allah maɗaukake ke magana akan tilawa a cikin Alƙur'ani, za ka ga ana magana ne akan taratan bil qira'a wa taratan bil irtisam. Wani lokaci Alƙur'ani in ya kawo kalmar tilawa, to zaka ga yana mana ma'anar karanta sura bayan sura, karanta wannan kalma bayan wancan kalma, shine ake nufi da tilawa. Alqur'ani ya zo da wannan fassara, kaga ya dace da bayanin Abu Hilal al-Askari. Sai ce wani lokaci kuma in ka dubi Alqur'ani zaka ga inda aka ce tilawa ana nufin an karanta kuma an yi aiki da shi. Saboda aka ƙira'a zallan karatu ne, amma tilawa fa karatu ne tare da aiki, karatu tare da aiki. Yace lima fiha min amrin wa nahyin wa targhibin wa tarhibin, ya zama ana la'akari da inda Allah yake umarni, inda Allah yake hani, inda Allah yake kwadaitarwa, aw ma yutawahhamu fihi zalika, wa hiya akhassu min al-qira'a. Saboda ka asali karatu ya shafi duk wani abin da mutum zai yi ya karanta Alqur'ani, wannan shine alqira'a umuman. Amma ita tilawa ba karatu ba ne kadai, akwai inda tilawa take zuwa da ma'ana a karanta kuma a yi aiki da shi. Shine sai ya ba mu ka'ida, ya ce fa kullu Tilawatin qira'a wa laysa kullu qira'atin tilawa. Don haka kowace tilawa qira'a ce, amma ba kowace qira'a ne tilawa ba, saboda ita tilawa tana ɗaukan ma'anar da qira'a ba ta da shi. Tilawa takan ɗauki ma'anar karantawa da kuma aiki da shi, amma qira'a ba ta ɗaukan ma'anan aiki da shi, karatu ne kawai. Don haka yasa akwai bambanci a tsakaninsu. Ya ta ƙoƙari ya kawo, ya ba da misali da ayoyin Alkur'ani kamar Suratul Anfal aya ta 31, wa idza tutla alaihim ayatuna, ya ce hadha bil qira'a, ko da yake kalmar ta zo da tilawa, amma qira'a ce in an karanta musu ayoyinmu. Sannan sai ba da misali da aya ta 121 ta Suratul Baqara, ya ce yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karanta Alqur'ani yanda ya cancanta a karanta. A nan tilawar suna yin ta tare da aiki. Don haka kaga kenan fassaran yana zuwa kashi biyu. Na farko, abin da ake nufi da tilawa shine karatu mai tsawo, a karanta wannan bayan wannan shine tilawa. Amma ƙira'a tana iya zama kalma ɗaya ma, ko da kalma ɗaya ce ƙira'a guda ne. To a nan abin da shi mai littafin nan yake tabbatar mana, ya ce idan ka ji mai tilawa yana tilawa, kaga yana nufin mai karatu mai tsawo. Idan ka ji mai ƙira'a yana ƙira'a, yana nufin mai karatun sura kaɗai ko wasu ayoyi kawai, wanda ba karatu ne mai tsawo ba. Amma dai duk ma'anar guda ce. Mutumin da kaje yana karanta Alƙur'ani, kalmar da take fita daga bakinsa ita ce maganar Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Su kuma al-ash'ariyya suka ce la, ba haka ba ne. Mu ci gaba. Shine ya ce wa indahum, a wajen mabiyan aqidar al-ash'ariyya, al-Qur'an ibaratun anil huruf. Su a fahimtar mabiyan al-ash'ariyya, shi al-Qur'ani, ina aka ce ibara, ana nufin al-khabaru anil Qur'an. Duk inda ka je an ce al-ibara da Larabci, ana nufin al-khabaru anil shay'i. Don haka su a wajen al-ash'ariyya, shi al-Qur'ani labari ne na haruffa wal aswat da kuma sautuka, wasuwar, wal ayat da surori da ayoyi. Wa laysa hadha biqadimin indahum. Saboda haka in ka ɗauki wannan sauti da harafi, ai kirkiro su akai, suna da farko, suna da farko. Yanzu idan kana karatu, kaga yanzu ne ka fara karantawa. Saboda haka abin da kake karantawa wannan a yanzu aka fara yin sa. To su suna cewa laisa hadha biqadimin, wannan ba da daddan abu ba ne a gurin su, domin suna cewa maganar Allah da daddiya ce. Abinda al-ash'ariya suka ɗauka, Allah baya magana a yanzu. Allah ka tsare mu. Wannan aqida ce mara kyau. Su sun ɗauka Allah baya magana a yanzu, kuma ba zai yi magana ba a nan gaba. Ya riga ya yi wata magana tun daɗewa. Saboda haka idan wata magana aka yi a yanzu, wannan maganar halitta ce, ba maganar Allah ba ce, dan ya riga ya yi nashi. To wannan bayaninsa mai tsawo ya taho a littafin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, yana mujallar na 12, shafi na 54. Ibn Taymiyyah yana cewa wasalafu qalu, malaman sunna na farko suna cewa lam yazalillahu ta'ala mutakalliman idza sha'a. Allah bai gushe ba yana yin magana idan ya so. Saboda haka aqidar Ahlus sunna ita ce Allah yana magana har yanzu, yayi magana a da, yana yi a yanzu, kuma zai yi a nan gaba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Fa hadha kalamun sahih. Yace wa lam yaqul ahadun min as-salaf, babu wani malami a tarihin musulunci daga cikin malaman sunna wanda ya taba korafi inna nafsal kalamil muayyan qadiman. Babu wani malami da ya taba cewa ga wata maganar Allah amma maganar daɗaɗɗiya ce, ba yanzu aka yi ta ba. Babu wani magana, babu wanda ya taba hudun wannan cikin malaman sunna. Wa kanu yaqulun, abin da malaman sunna suke faɗa wanda ya haɗa tun daga sahabban annabi zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in, Malaman sunna suna cewa alqur'anu kalamullah, shi alqur'ani maganar Allah ne, munazzalun gairu makhluqin, saukar da shi aka yi kuma alqur'ani ba halitta ba ne. Minhu bada'a wa ilaihi ya'ud, daga wajen Allah ya faru kuma wajen Allah zai koma. Don babu shakka Allah maɗaukaki za a kawo lokacin da zai ɗauki alqur'ani daga doron ƙasa gaba ɗayanta. Allah ka sa ba a lokacin mu ba ne. Walam yaqul ahadun minhum, babu wani malamin sunna a tarihin musulunci wanda ya taba cewa innal qur'ana qadimun, shi alqur'anin nan da dadde ne, a'a. Wala qalu inna kalamahu ma'anan wahidun qa'imun bi zatihi, babu wanda ya taba cewa maganar Allah wata siffa ce da take tare da shi, saboda haka ba sauti ba ne wanda ake ji, babu wanda ya taɓa faɗin wannan. To sai mu ci gaba. Malamin ya ce wastadalla Ahlus sunna, kuma malaman sunna sun kafa hujja, shine istadalla bi qaulihi ta'ala, da maganar Allah maɗaukaki, ikhbaran an quraishin, Allah yana ba da labari game da quraishawa a cikin alqur'ani. Wannan ya zo a suratul muddathir daga aya ta 25 zuwa aya ta 26. In hadha illa qaulul bashar. An taba samu wani kafiri ya ce alqur'ani ba komai ba ne face maganar mutum. Me Allah ya ce a gaba? Sa'uslihi saqar, sai na ƙona shi da wutan saƙar. Shine Ahlus sunna suke cewa to idan alqur'ani halitta ne ba maganar Allah ba, wani kafiri yayi korafin cewa alqur'ani ba maganar Allah ba ne, sai Allah ya alƙawari sai ya ƙona shi. Kaga saboda ya musanta maganar Allah maɗaukaki. Shine ya ce fatawa'ada bin nari ala qawlihim, Allah yayi alƙawarin wuta saboda cewar su haza qaulul bashar, saboda sun ce wannan maganar mutane ne. Tunda har suka faɗi wannan, to Allah sai ya ce sai ya kona su. Wannan ya taho a littafin Ar-Raddu alal Jahmiyya na al-Imam ad-Darimi, shine hadisin 333. Yace fa min zalika, dan shi ma ya kawo wannan labarin. Fa min zalika ma akhbara Allah ta'ala fi kitabihi, yana daga cikin abin da Allah ya ba da labari a littafinsa Al-Qur'ani, an za'imi ha'ula'il akbari, an za'imi ha'ula'il akbari, shugaban waɗannan, wato yana nufin idan mutum ya ce a yanzu, idan a yanzu mutum ya ce Alƙur'ani ba maganar Allah ba ne, sai ce da shi da kafiran Makka waɗanda suka yi zamani da manzon Allah ɗaya suke, in ji al'imamu Darimi. Ya ce idan mutum a yau ya ce Alƙur'ani ba maganar Allah ba ce, ya ce to sai mu koma tarihi, shugabansu wanda ya fi girma, wa imamuhumul akfar, wanda ya fi kowa kafirci, alladhi da'a awwalan annahu makhluqun, da farko yayi korafin cewa alqur'ani halitta ne, wa huwa alwahid. Yana magana ne game da alwalidu bin al-Mughira. Alwalidu bin al-Mughira babu shakka babban mutum ne a garin Makka, kuma wanda ake tsoronsa, yana da girma, yana da kima a wajen mutanen Makka a zamanin manzon Allah. Al-Walid bin al-Mughira shine mahaifin Khalid bin al-Walid. Al-Walid bin al-Mughira shine mahaifin Khalid bin al-Walid. Wa kana azimul qadar, babban mutum ne. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, shi kuma ya tsufa tukub, a lokacin ya manyanta aino. Wannan shi yake nuna maka musuluncin sahabbai musulunci ne wanda yake na gaskiya har ga zuciya. Ka duba Khalid ya musulunta kuma yana karanta Alqur'ani, kuma yana karanta suratul Muddathir, yana ganin alkawarin da Allah ya yi wa mahaifinsa, kuma sai ya karanta shi ma. Amma wannan bai hana shi tabbata akan musulunci ba. In ma kana neman waɗanda suka yi wa musulunci hidima, babu makawa sai ka sa Khalid, saboda ƙoƙarin da ya yi ta wajen yada addinin musulunci. Babansa Yayi adawa ga manzon Allah, adawa da ba a samu irinta ba. A lokacin babban mutum ne, ya tsufa sosai. Fa akbar Allahu anil kafiri da'awahu fihi, shine Allah ya saka labarin abin da mahaifin Khalid ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Summa ankara alaihi da'awa, Allah ya ba da labarin ya kuma nuna inkari akai. Wa raddaha alai, Allah ya masa martani. Wa wa'adahu nara, Allah ya masa alƙawari da sai ya ƙona shi da wuta. In idda'a anna qaulallahi qaulul bashar, in qaulallahi qaulul bashar, idan yayi korafin cewa maganar Allah ita ce maganar mutane, to Allah ya yi alkawari sai ya kona shi. In ka dubi suratul Muddathir, maganar Allah ya jera ta akan ayoyi da yawa, sai da ya kawo labarin shi kansa Alwalid bin al-Mughira, maganganun da ya faɗa. Sannan a ƙarshe Allah madaukake ce sa uslihi saqar, sai na kona shi da wutan sakar. Wa haula jahamiyya, sai gashi yanzu an samu wasu mabiya ɗariƙar Aljahm bin Safwan da mabiya ɗariƙa ta al-Ash'ariyya suna cewa huwa makhluqun, alqur'ani halitta ne. Yace wa haza wahidun la farqa bainahuma. Wanda ya ce alqur'ani halitta ne a yau da wanda ya ce alqur'ani halitta ne a zamanin manzon Allah ya zama duk matsayin su guda. Kafiran da suka yi zamani da manzon Allah su suka fara korafin alqur'ani ba maganar Allah ba ne. To sai gashi a yanzu an samu mutum yana da awar shi musulmi ne, amma kuma yana cewa shi ma alqur'ani ba maganar Allah ba ne, halitta Allah ne. Shine al-Imam Darimi ya ce fa bi'isa tabi'u wa bi'isal matbu'u, ya ce tir da wanda ya bi a da kuma tir da wanda ya bi wancan a yanzu, saboda halin su guda ne. Yasa ake cewa al-kufru milla, kafirci tafarki guda ne. In ka dubi halayen kafiran farko sai ka ga ya dace da halayen kafiran yanzu. Shi kafirci tafarki guda ne. Allah ya mana tsari da shi. Mu ci gaba. Yace wa ma'lumun, kuma abu ne sananne, anna quraishan asharat bi hadha alqawl, abin da quraishawa suke mana ishara da suka faɗi wannan magana, suna ishara ne illa tilawati, ai suna ishara ne ga karatu allati sami'uha minan nabi, wanda suka ji daga annabi, karatun da suka ji annabi yana yi na alqur'ani, shine suka ce a wannan ba maganar Allah ba ne. Ashe karatun da yake fita daga bakin mai karatu maganar Allah ne. Da a ce ba maganar Allah ba ne, da Allah bai alkawari zai kona wani ba. Sun ji annabi yana karatu, sai suka ce in hadha illa qaulul bashar, karatun da yake fita daga manzon Allah, bakin manzon Allah, suka ce wannan ba komai ba ne face maganar mutum. Sai Allah ya ce me? Sa'uslihi saqar, sai na kona shi da wuta. Ashe kaga karatun da yake fita daga bakin manzon Allah wa min ashabihi, da kuma karatun da yake fita daga bakunan sahabban annabi, fadalla ala annaha laysat qaulal bashar, suke nuna cewa ai wannan yake nuna cewa ba maganar mutane bace. Idan ka ji malami yana karanta alkur'ani, wannan karatun ba maganarsa bace, maganar Allah ne, ba maganarsa bace. Don shi yasa a lokacin da annabi yake karatu, Alwalid ibn Mughira yake cewa in hadha illa qaulul bashar, sai Allah ya ce sa'uslihi saqar, fadalla ala annaha laysat qaulal bashar. Wannan ya nuna cewa tilawa, qira'a da take fitowa daga bakin mai karatu ba maganar mutane bace, maganar Allah ne. Wastadallu, har yanzu ya ce kuma malaman suna kafa hujja har yanzu, yana kawo mana hujjoji waɗanda suke nuna cewa a karatun alkur'ani maganar Allah ne. Yace bima ruwiya an Jabirin, suna kafa hujja da hadisin da aka rawaito daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Kala Jabir ya ce, kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya'ribu nafsahu ala nas, manzon Allah yana bijiro kansa ga mutane bil mawqifi a Muzdalifa. Mun karanta wannan hadisi a baya, shine hadisi na 120 a wannan littafin.
Wato a lokacin da manzon Allah yake garin Makka, wannan ya faru bayan mutuwar baffansa Abu Talib. Domin Abu Talib yana ba shi kariya sosai, saboda haka annabi yana walwala a cikin Makka, yana wa'azinsa, ba wanda ya isa ya taba shi, saboda ana shakkan Abu Talib. A lokacin da Abu Talib ya rasu, manzon Allah ya samu matsala ƙwarai. To sai annabi yana bijiro kansa idan Larabawa sun zo aikin hajji. Larabawa suna zuwa Makka aikin hajji tun a zamanin jahiliya. Idan an haɗu a Muzdalifa, sai manzon Allah ya ringa bijiro kansa ga mutane da suka zo, mutanen wannan gari, mutanen wannan gari, ya zo yana samun su. Shine ya aridu nafsahu ala nas bil mawqif, fa yaqulu, sai ya ce musu, hal rajulun yahmiluni ila qaumihi? Shin akwai wani mutum da zai yarda ya ɗauke ni ya kai ni ga ‘yan uwansa su ban kariya in ci gaba da abin da nake yi? Fa inna quraishan, dan ko a yanzu quraishawa, qad mana'uni, sun hana ni an uballiga kalama rabbi, sun hana ni in isar da maganar mahaliccina. Kaga sai annabi yana bin Larabawa da suka zo. Wallahi babu wanda ya wahala kamar yadda shi da kansa ya faɗa. Manzon Allah ya ce babu ɗan adam da ya wahala akan yaɗa musulunci kamar sa, babu shi. Manzon Allah yake bin Larabawa, shin akwai wanda zai ban kariya ya taimake ni, ya haɗa ni da ƴan uwansa, ƴan uwansa su yi alkawarin za su kare ni in ci gaba da isar da maganar mahalicina? Kaga an samu hujja, maganar mahalicina. Ashe alqur'ani da annabi yake isarwa maganar waye? Maganar Allah ce. Tun daga abin da manzon Allah yake faɗa, hadisin kamar da nace mun karanta shi, ya maimaita hadisin nan, ya zo a hadisin 120, kuma mun karanta shi a baya nan hadisin 152. Ina jin 152. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4734, da kuma Sahihu Fiqh Sira, hadisi na 106. Ana cikin haka sai ga mutanen Madina sun zo, da annabi ya taho ya tallata, suka ce mun karɓa. Da farko ma suka musulunta, suka ce mun yi alkawari za mu baka kariya, hakan nan mabiyanka su ma za mu ba su kariya. Dalilin da ya sa manzon Allah ya hijira zuwa Madina kenan. Shi yasa kaji ana kiransu al-ansar, wanda Allah da kansa ya ba su sunan masu taimakon Allah, saboda su ne suka yadda su ba wa manzon Allah kariya. Kuma kafin ma su zo, sai da Allah ya nuna ma annabi a mafarki, sai da Allah ya nuna ma annabi garin da zai yi hijira ya koma, da yanayin garin, da siffansa, da halin mutanen garin, sai da Allah ya nuna masa, kuma ya tabbata cewa garin Madina ne. Don haka yasa Madina ta zamanto mazaunin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan babu shakka hujja ce da take nuna alqur'ani maganar Allah ne, don babu wani abin da annabi ya isar face maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine alqur'ani. To sai ya ce wa indahum, a wajen mabiyan al'ashariya, a wajensu, lam yakun muballigan li kalami rabbih, a wajensu shi annabi ba maganar Allah yake isarwa ba, wa inna ma balaga tilawata kalamihi, sai dai yana isar da tilawa ta maganarsa shi kansa manzon Allah, ba wai maganar Allah ba. To kaga wannan ya zama shirme, tunda annabi ya ce zai isar da maganar Allah, sai wani ya taho daga baya yake fassara magana yana cewa a'a, ai annabi ba maganar Allah ya isar ba, maganar shi ce. Kaman ka ƙaryata kenan. Wa li'anna al-muslimin, su musulmai, idza sami'u qira'atal qari'i, idan sun ji karatun mai karatu, wanda tun farkon musulunci har zuwa yau kana wucewa sai ka ji ana karanta alqur'ani, kalu sai su ce a haza kalamullah, kai wannan magana Allah ne. Har yau in ka zo wucewa ka ji yara na karatun alqur'ani, da ka ji alqur'ani ce ka ji maganan Allah. Har yau ana cewa alqur'ani maganar Allah ne. Wastadallu bima qaddamna, malaman suna kafa hujja da hadisin da muka gabatar min hadisi Niyar bin Mukram, hadisin Niyar bin Mukram al-Aslami.
Wancan hadisi da ya ba da labarin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. To sai ya ce faslun, wannan babi fi zikri ya taho da bayanin sababi al-ahwa, barnar da son zuciya al-mazmuma, son zuciya aibantacciya take haifarwa. Allah ka raba mu da ita. Wato yana so ya kawo mana illar bin son rai. Idan aka ce son rai ana nufin son zuciya, duk dai ma'ana guda ne. Mutum yana ganin gaskiya ya batta, sai a ce ya bi son zuciyarsa ko a ce ya bi son rai. To babu shakka waɗannan su ne suke sababin ɓata na ɗan adam. Ya ƙirga mana dalilai waɗanda suke sa mutum ya ɓata, don haka wajibi ne mu kiyaye. Ya kawo dalili na farko. Me dalili na farko wanda ke sa mutum ya ɓata gashi kana musulmi? Wato shine tatabbu'il mutashabih min alquran. Abinda Allah bai yi bayaninsa ba a cikin alqur'ani kai ta ƙoƙarin sai ka gano shi, to mutum zai ɓata. Gashi dai alqur'ani ne, littafin shari'a ne, amma idan mutum ya ce zai riƙa bin rikita-rikita na alqur'ani, domin abin da ake ce ma rikita-rikita shine abinda ya taho amma ba cikakken bayani, jarabawa ce. Saboda haka ba duk abin da ke cikin alkur'ani ne Allah maɗaukaki ya bayyana mana shi ba, ba duka ba ne. Akwai abubuwan da sun zo a cikin alkur'ani amma ba bayanin su. Allah yana jaraba mu, shin za mu gaskanta ko a'a? Wanda shi ake kira almutashabihu. Yace akhbarana Mahmud bin Isma'il, akhbarana Muhammad bin Abdullah bin Shazan, akhbarana Abdullah bin Muhammad al-Qabbab, akhbarana Ibn Abi Asim, sunansa Ahmad bin Amr ash-Shaybani, akhbarana Abu Bakr, yana nufin Abdullah bin Muhammad ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ana yawan jin sunansa, malamin hadisi ne kuma malamin al-Imam al-Bukhari ne. Kaga Allah ya daga littafin al-Imam al-Bukhari ya shahara fiye da shaharar littafin malaminsa. Wannan kyautar Allah ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai Allah ya daga ɗalibi sama da malaminsa. Al-Imam Ibn Abi Shayba mai kitabul Musannaf yana cikin waɗanda suka rawaito hadisin nan. Haddasana Affan bin Muslim al-Ansari, Affan bin Muslim al-Ansari da yake sananne ne, shi yasa sai ya bar sunan Affan kawai, bai kawo sunan mahaifin shi ba. Haddasana Hammad bin Salama, Hammad bin Salama, haddasana Ibn Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika shine Abdullah bin Ubaid bin Ubaidillah. Haddasani Al-Qasim bin Muhammad, ya ce Al-Qasim bin Muhammad ya karanta da ni. Shi wannan Al-Qasim bin Muhammad babansa shine Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq. Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq shine yaro na ƙarshe na Sayyidina Abubakar wanda aka haifa bayan rasuwan Sayyidina Abubakar. An haife shi ya girma a hannun Sayyidina Ali, ƙanin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To ɗansa shine Al-Qasim, yana daga cikin manyan malamai waɗanda aka yi a zamanin tabi'ai. Babansa shine Al-Qasim, zaka riƙa ji ana Al-Qasim bin Muhammad. An Aisha, ya karbo hadisin daga innarsa, yar baban yar Al-Qasim bin Muhammad, daga innarsa, ya zama kenan yar baban shi. Don Aisha matar manzon Allah da Muhammad bin Abubakar duk mahaifinsu guda shine Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Anna Rasulullah, Aisha ta ce manzon Allah tala hadhihi al-ayati, ya karanta wannan aya ta suratu Ali Imran, aya ta 7. Manzon Allah ya karanta huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya saukar maka da littafi, minhu ayatun muhkamatun. Daga cikin ayoyin alqur'ani, daga cikin alqur'ani akwai ayoyi masu hukunci karara, kowa ya karanta ya sani. Kunna ummul kitabi, sai Allah ya ce to wannan shine mafi yawan alqur'ani. Akasarin alqur'ani zaka samu hukunci ne filla filla, da ka karanta ka gane. Idan aka ce aqimus salata, Ka san me ake nufi? Ku tsayi da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. To sai Allah ya ce ba haka ba ne kadai zallan alqur'ani. Allah ya ce wa ukharu mutashabihatun, akwai wani sashin alqur'ani mai rikita rikita kenan, wanda baka da fahimtar sa cikakkiya. Za a faɗa amma baka gane ba, ka ji abin amma baka da bayanin sa filla filla, kuma yana cikin alqur'ani. Allah da ya saukar da alqur'ani ya faɗa mana saboda kar ma ka samu matsala. Mai littafin ne ya faɗa, ya ce littafin da na saukar muku jarabawa ne, akwai sashin da za ku samu bayani daki daki, sannan kuma a cikin alqur'ani akwai bayanin da ba za ku gane ba. To shine sai Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, waɗanda suke da tsatsa a cikin zukatansu. Ana magana ne da musulmai kenan, da musulmi da kafiri duk ɗaya ne. Wanda ke da tsatsa a zuciyarsa, fayattabi'una ma tashabaha minhu, zaka ga suna ta bin sashin alqur'ani wanda ya zamanto yana da rikitarwa, shine at-tashabu. Shine ya ce hatta faraga minha, har sai da annabi ya karanta ayar gaba ɗaya. Qala, sai manzon Allah ya ce qad sammahumullah, Allah ya riga ya kira su, Allah ya riga ya kira su. Sai ya ce fa idza ra'aytumuhum, idan kun gansu, fahzaruhum, sai ku kiyaye su. Da zaran kun gansu sai ku kiyaye. Hadisin nan ingantacce ne, yana takhriju kitabis sunna, shine hadisi na 7. In ka dubi majmu'u fatawa mujallal na 13 shafin 270, Ibn Taymiyyah ya ce akhbara alladhi akhbara bihi alquran min hadhihi al-umur. Wani sashi ne na alqur'ani da ake cewa almutashabih, wanda ke da rikitarwa. Sai ya ce shine abin da Allah madaukake ya bayyana wanda ya wuce ko wanda zai zo nan gaba. La yu'lamu waqtahu, ba a san yaushe ne zuwansa ba, wa qadarahu, ba a san yawan shi ba, wa sifatahu, ba a san siffarsa ba, babu wanda ya sani illallah. Misali, Allah madaukake ya magana akan Ya'juj wa Ma'juj, shikenan, yaushe za su zo? Allah bai faɗa ba. To idan kana neman matsala, ka kama ƙoƙarin sai ka san yaushe ne, to ƙarshen ta mutum ya samu matsala a da shi, saboda duk abin da Allah bai bayyana shi ba, babu yadda za a yi ka sani, ba za ka iya sani ba. Ka yi imani da abin shine wajibi. Don haka alƙur'ani da kake gani, bayan da za a yi a ce mutum ya samu fahimtar sa 100% a nan duniya, wallahi bai isa ba. Komai iliminka, duk iliminka, haka za ka bar alƙur'ani akwai inda baka gane shi ba. Allah da kansa ya faɗa a suratul A'raf aya ta 53, Allah ya ce yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da fassaran alƙur'ani zai zo. Ashe kaga ba yanzu ba ne. Yaqulu alladhina nasuhu min qabl, waɗanda suka yi watsi da maganar Allah na alƙur'ani a wannan lokaci zaka ga suna cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, babu shakka manzannin Allah sun zo da gaskiya. Wato ranar kiyama kenan kafiri zai yi nadama. Shine za su riƙa cewa fa hallana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin akwai wasu masu ceto waɗanda za su cece mu, aw nuraddu, ko a dawo da mu duniya, fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, mu yi wani aiki sabanin wanda muka yi a da. Sai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, sun dai hasaran rayukansu. Dama abin da ake so da kai, idan aka ce ga maganar Allah ka gaskanta, ba dole sai ka san yanda abin yake 100% ba. Ai yanzu babu wanda bai son manzon Allah, amma cikin mu babu wanda ya taba ganin sa, sai dai bayani. Sannan za a ce maka akwai mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ɗin nan ya girman sa, a me siffarsa, babu bayanin sa a cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Idan ma kana ce sai ka sani, to bata za ka yi, saboda wanda zai iya baka labari shine Allah bai bayar ba. Wannan duk yana daga cikin nau'in attashabuh wanda malamai suka yi magana akai, kamar al-Imam Shatibi a littafinsa Al-Muwafaqatu. Sababi na farko shine ƙoƙarin sanin abin da Allah maɗaukaki bai bayaninsa ba. Na biyu shine Ƙoƙarin nazarin wasu aƙidu saɓanin na gaskiya. Idan Allah ya shirya da kai har ka iya gane Alƙur'ani da hadisin manzon Allah, ka tsaya a nan, da zaran bai maka ba to mutum zai bata. Shine kawo hadisin nan. Qala wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, ya ce kuma Abubakar ibn Abi Shayba ya ba mu labarin wannan hadisi. Haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Mujalidin, ana ce masa Mujalid bin Sa'id al-Kufi, an Sha'bi, ya karbo hadisin daga al-Imam Sha'bi shine Amir bin Sharahil, an Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala Jabir, shi ba da labarin nan. Jabir ya ce kunna julusan inda nabiyyi, mun taɓa kasancewa a zazzaune tare da manzon Allah. Fa khatta khattan hakaza, sai manzon Allah ya zana wani zane, sai Jabir ya ce kamar haka. Jabir sai ya ja zanen, wato layi dogo, shi yasa ya ce khatta amamahu, ta gabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja layi dogo ta gabansa. Faƙala, sai annabi ya ce hadha sabilullah, to kun ga hanyar Allah, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hanyoyi na wa'azi, yana da hanyoyi na karantarwa inda ke sauwaƙe ma mutane su gane. Da misali, ana zaune sai annabi ya ja layi dogo ta gabansa, sahabbai suna kallo, zai musu misali da wannan layi. Da annabi ya ja wannan layi sai ce hadha sabilullah, wannan layi da na ja shine hanyar Allah. Wa khatta an yaminihi, wa khattan an yaminihi, kuma annabi sai ya ja wani layi ta daman wannan. Wa khattan an shimalihi, ya ja wani layi ta hagun wannan, wato layi guda ɗaya na tsakiya da annabi ya ja, sai ya ce to wannan layi na tsakiyan shine tafarkin Allah. To sai annabi ya ja wani layi ta daman wancan layi, ya ja wani layi ta hagun wannan layi. Wa kala, sai annabi ya ce to duka biyu, hadhihi subulu shaitan, da wannan layi da yake ta daman da wancan layi da yake ta hagun, waɗannan hanyoyin shaitan ne. Allah ka tsare mu. Thumma wada'a yadahu fil khatt al aswad an awsat, to sai annabi ya dora hannunsa akan zane na tsakiya din. Kaga kenan zane na farko, wannan zane na farko lokacin da annabi yayi ya ce wannan shine tafarkin Allah, to sai ya dora hannunsa akan wannan zanen. Da ya dora tafarkin, ya dora tafin hannunsa akan wannan zane, thumma tala hadhihi al-aya, sai annabi ya karanta aya ta 153 suratul an'am. Manzon Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqima. Ai ka lura da yanda annabi yayi, da ya ja layin sai ya dora hannunsa, sannan sai ya karanta aya. Kaga yana gaya maka ga ni nawa hanyar, wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan shine tafarki na, kuma kun gan shi madaidaici, a miƙe yake, shine mustaqiman. Sai Allah ya ce fattabi'uhu, sai ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kar ku yadda ku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, babu shakka za su raba ku da hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi, wannan fa wasiya ce Allah yake muku, la'allakum tattaqun, ana fatan ku kiyaye shi, ana fatan ku kiyaye wannan wasiya ta Allah subhanahu wataala, wanda wannan shi ya zo da gargaɗi a ƙarshen maganar Allah tabaraka wataala. Wato wannan misali da annabi yayi misali ne da bai kamata musulmi ya wasa da shi ba. Shi sa Allah ya ce zalikum wasakum bihi, wannan wasiya ce fa Allah ya muku, la'allakum tattaquna, ana fatan ku kiyaye. Me Allah yake karantar da mu? Ga hanyar gaskiya, ka santa, ka bi ta, ka koma leƙe-leƙen wasu tafarkoki da addinai, to ƙarshenta yadda Allah ya faɗa za su raba ka da hanyar Allah. Da haka duk mutumin da ya san gaskiya ba ruwan shi da ɓata, ba ka buƙatar ta.
In Allah ya nufe ka har ka riƙe Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, ka daina duba wani abu. Da zaran ka fara leƙe-leƙe, to Allah zai raba ka da tafarkinsa. Wato shi yasa Allah ya mana gargaɗi a ƙarshen ayan, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Don haka yasa malaman sunna suke gargaɗi, ko taro ne ake, taro na mutanen da a zuciyarka ka yadda ba sa kan gaskiya, kar ka yadda ka je. In ko ka je, ai kaga abin da Allah ya faɗa, zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan wasiya ce Allah yake muku, da fatan ku kiyaye. Idan waɗanda ka tabbata aqidar bata suke tare da ita za su yi taro, sai ka je. To tun da ka je, me kake gaya wa Allah? Wancan shiriya da ka bani ban gamsu ba. Kariyar da Allah ya ba mu zuciyarka sai ya ɗauke. Shedan sai ya kama wasa da zuciyarka, shubuha ta shiga, halaka ta zo. Allah ka tsare mu. In ka dubi kitabu sunna na Ibnu Abi Asim, kuma hadisin ingantacce ne, yana takhriju a kitabi sunna, hadisi na 16, hadisin al-Irbad bin Sariya. Wannan hadisin yana arba'una hadis, amma wancan riwaya da ta zo ba ta arba'una hadis. Al-Irbad bin Sariya ya ce wa abana Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya mana wa'azi, mau'izatan, wannan wa'azin zarafat min hal uyun, idanu sun zubar da kwalla a dalilinsa. Don wallahi babu wanda ya kai manzon Allah iya wa'azi. Don haka ranar da annabi ya yi wa'azin, in ka dubi idanun sahabbai sai zubar da kwalla suke, wa'azin ya ratsa su. Wa wajilat min halqulub, zukatu sun kadu game da wannan wa'azi. Kulna, sai muka ce, ya Rasulullah, inna hadhihi lamaw'izatun bali muwaddi'in, inna hadhihi lamaw'izatu muwaddi'in. Ya Rasulullah, lallai wannan wa'azi ne na mai ban kwana. Dan galibi idan mutum zai ban kwana to yana faɗan magana ta ƙarshe. Wa'azin da annabi ya musu bai taɓa musu irin wannan wa'azin ba, sai suke ganin kamar ko dai mutuwa ce ta zo ga manzon Allah yake musu wasiya. Suka ce, fama za ta ahadu ilaina ya Rasulallah, wani alkawari za ka samu mu ɗauka saboda mu tsira? To sai annabi ya ce musu, taraktukum alal mahajjatil bayda, na bar ku akan tafarki faraƙal, na bar ku akan hanya, wannan hanyar faraci, ita kanta hanyar tana haske. Sai manzon Allah ya ce, lailuha kanahariha. In kana kan wannan hanya, da wanda ya shiga hanyar cikin dare da wanda ya bi hanyar da rana duk ɗaya ne, saboda hanyar na da haske, hanyar tana da haske. Sai manzon Allah ya ce, la yazigu anha illa halikun, babu wanda zai kauce ma wannan hanya face halakakke. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Duk wanda ya bar tafarkin manzon Allah da gangan, annabi ya ce wallahi halakakke ne. Saboda akwai kariya ta musamman da Allah yake ba wa mutum idan ya yi riko da gaskiya. Idan ka nuna gaskiyar bata ishe ka ba, sai Allah ya raba ka da shi, sai ya barka da dabaraka. To daga nan kuma shaidan sai ya wasa da zuciyar mutum. Wannan yana silsilatu sahiha, hadisin 936. Kuma cikin ikon Allah su sahabbai sun yi riko da wannan wasiya na manzon Allah, kamar yadda al-Irbad bin Sariya ya faɗa, wasiya ce annabi ya musu. Annabi ya ce musu, na barku akan tafarki, tafarkin nan babu wani abin da ya buya a kansa. Kuma inda za ka yi tunani za ka gane, a duk duniya a yau, duk wani addinin da za a baje maka shi, wallahi in ka ji shi ka san ba gaskiya ba ne. Duk wata aƙidar da za a maka bayaninta, ka sani aƙidan nan ba gaskiya ba ce, sai dai sunnar Manzon Allah. Babu abin da ke kama hankali kamar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Shi yasa manzon Allah ya ce, na baku akan hanya farakal. Saboda haka baka da ma buƙatar wai sai wani ya ce maka a wannan tafarkin yafi wancan. Sunna ta fi ƙarfin haka. Duk mutumin da ya ji karatun sunna ya san wallahi ba son zuciya ba ne. To shi yasa manzon Allah ya ce, na bar ku akan tafarki farakal, da wanda ya bi tafarkin sunna a cikin dare da wanda ya bi tafarkin sunna da rana, manzon Allah ya ce duk ɗaya suke.
Saboda da ka ji ka san babu son zuciya, wannan gaskiya ne. Don haka in ka bar shi kuwa, manzon Allah ya ce sunanka halakakke. Allah ka sa ba za mu bar shi ba. To sahabbai ba su bari ba, cikin ikon Allah. Wannan hadisin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 936. Yana daga cikin riwayoyin hadisin al-Irbad bin Sariya. A waccan riwaya ta farko wacce take arba'una hadis, manzon Allah yake cewa na muku wasiya da riko da littafin Allah da sunnata da sunnar khulafa'ur rashidin. A wannan riwayar kuwa manzon Allah ya ce to na bar ku akan tafarki wanda ke fari, dare da rana duk ɗaya ne idan mutum yana kansa. Allah ka sa mutu akan tafarkin manzonka. Sahabbai ba su bar wannan wasiya ta manzon Allah ba. Zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usman, sai da aka kai zamanin Sayyiduna Ali. Allah ya kara musu yarda. Akwai wani tabi'i, babban tabi'i, malamin gaske ne, ana kiransa Alharisul A'war. Alharisul A'war, almajirin Abdullahi bin Mas'ud kuma almajirin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Kana faqihan kasiral ilmi, yana da ilimi ba na wasa ba, tabi'i ne. Shine yake ba da labari, ya ce marartu fil masjidi, na wuce masallaci a Kufa, fa idan nasu yakhuduna fil ahadith, sai na ji mutane suna ta muhawara akan maganganun manzon Allah. Ya zo wuce masallaci sai ji jama'a suna tattauna maganar manzon Allah. An ce annabi ya ce, sai wani ya ce a to ya kuwa za a ce kaza? Kaga fa annabi ne ya faɗa, sai aka samu wani yana muhawara akan maganar manzon Allah. Fa dakhaltu ala Ali, lokacin Sayyidina Ali shine halifa, ya ce sai na shigo wajensa. Da ya sallama, Sayyidina Ali ya fito, sai na ce ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, ala tara annan nasa kad khadu fil ahadisi, kana da labari kuwa yanzu an kai lokacin da mutane suna muhawara akan hadisin manzon Allah? Annabi ya ce kaza, an zauna ana tattauna yiwuwar abin. Kala sai Sayyidina Ali ya ce awa qad fa'alu, har lokacin yayi sun fara? Ni Sayyidina Ali. Kaga kenan zamanin sayyidina Abubakar, Umar, Usman duk ba yi. Idan aka ce annabi ya ce, magana ta kare. Sahabi ya ɗauka kuma baya tuhumar maganar manzon Allah. To sai da aka kawo sai zamanin Sayyidina Ali, shine Sayyidina Ali ya ce a har ma sun fara, kaga kenan da ba a yi. Shi yasa a zamanin Sayyidina Ali a ɗariƙu suka fara bayyana, da Shi'a da Alkhawari, zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Da ya ce har sun fara, ƙultu, sai na ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙala, sai ya ce to amma inni qad sami'tu Rasulullahi yaqul, babu shakka na ji manzon Allah ya ce, ala, yake gaya masa habbai, ya ce ku sani, innaha satakunu fitna, nan gaba fitina za ta auku. Allah ka tsare mu. Annabi ya faɗa ya ce nan gaba fitina za ta auku. Faƙultu, ni sai na tambayi manzon Allah, na ce ya Rasulallah, famal makharaju minha, idan fitinar ta auku, tunda dai annabi ya ce za ta auku, kaga sai na Ali ba zai ce ga ya mana maganin abin da zai hana ta aukuwa ba, tunda annabi ya ce za ta auku, ba makawa sai ta auku. Don haka tambayar ka ita ce, in ta auku ya za ka yi? Shine Sayyidina Ali ya ce masa ya Rasulullah, idan fitinar ta auku mecece mafita? Kala, sai manzon Allah ya ce kitabullahi, riko da alqur'ani. Ya ce kaga alqur'ani da sunnar Manzon Allah, idan kai riko da alqur'ani, fihi naba'u man qablakum. Don shi alqur'ani idan ka buɗe kana karatunsa zaka samu labarin mutanen da. Ai abin da yasa ake karanta maka labarin mutanen da don kai hattara ne, kar ka yi irin nasu, abin da ya same su ya same ka. Ai shine hikimar labarin alqur'ani. Manzon Allah ya ce wa khabaru man ba'd ma ba'dakum, sannan a cikin alqur'ani akwai labarin abin da zai zo bayan kun tafi ku kanku, akwai labarin da, akwai labarin gaba. Wa hukumu ma bainakum, sannan akwai hukuncin abin da duk yake aukuwa a tsakaninku. Wa huwa al-faslu laysa bil hazli, alqur'ani gaskiya ne, bayani ne daki daki daga Allah, ba Ba ƙarya bace. Ma man tarakahu min jabarin qasamahu Allah. Duk wani kangararre da ya bar alqur'ani, to babu shakka Allah sai ya karya shi. Duk mutumin da ya bar alqur'ani yake ganin zai iya faɗa da shi, ba zai kai labari ba. Shine sai ya ce wa manibtagal huda fi ghairihi, wanda ya nemi wata shiriya ba ta hanyar alqur'ani ba, adallahu Allah, Allah zai batar da shi. So kaga wannan kalma ta zama da haɗari. Idan kana tsammani akwai wata hanyar da zaka samu shiriya baya ga alqur'ani da sunnar Manzon Allah, to alkawarin Allah ne sai ya batar da kai, domin ya maka kyautar da babu kamarta. Yanzu ka rena, tunda ka rena sai Allah ya karɓe ta. Lokacin da Sayyidina Ali ya karanta, don hadisin ma yana da tsawo, a ƙarshe Sayyidina Ali sai ya ce masa khuz ha ilaika ya a'waru, ya kai a'war, kai riƙon wannan wasiya ta manzon Allah. Kaga abin ya faru ne zamanin Sayyidina Ali. Saboda haka yasa Ibn Taymiyyah yayi ta ba da misali da wannan hadisi na Sayyidina Ali, musamman a littafinsa Dar'u Ta'arudil Aqli wan Naql, yana mujallal na 5 shafi na 268. Sai mu je hadisi na gaba. Qala, ya ce wa akhbarana Ibnu Abi Asim, kuma Ibnu Abi Asim ya ba mu labari. حدثنا الحوطي، ya ce al-Imam al-Hawti shine Ahmad bin Abdurrahim, kuma yafi shahara da al-Hawti, shi yasa bai kawo sunan shi ba. حدثنا الحوطي حدثنا بقية بن الوليد عن عيسى بن إبراهيم، shine ake kira al-Hashimi, an Musa bin Abi Habib al-Ta'ifi, an al-Hakam bin Umair al-Thumali. Al-Hakam bin Umair al-Thumali, ana ce masa al-Thumali, wa kana min ashabin nabi, ya kasance yana cikin sahabban annabi Muhammad. Al-Hakam bin Umair al-Thumali qala, ya ce qala Rasulullah, manzon Allah ya ce al'amrul, manzon Allah ya ce al'amrul mufzi'u, al'amari mai tada hankali shi ake kira al-mufzi, wanda ke razanarwa. Al-mufzi bi ma'ana ash-shani'u. Wal hamlul mubli'u, manzon Allah ya ce kuma kaya mai nauyi. Wa sharru alladhi la yanqati'u, sharrin da baya katsewa. Manzon Allah ce ya ce izharul biɗa, shine bayyanar bid'o'i. Manzon Allah ya ce idan bid'o'i sun bayyana, to al'amari mai tashin hankali ya bayyana, kaya mafi nauyi a duniya ya sauko, sharrin da bai katsewa ya bayyana. Idan aka ce sharrin da bai katsewa, saboda ita biɗa idan ta bayyana ba ta mutuwa har tashin kiyama. Shi yasa bayyanan ta bala'i, idan ta riga ta bayyana, shi kansa wanda ya bayyana ta baya iya kashe ta. Dama abin da shaidan yake nema kenan, wanda ya fara biɗa bai isa ya kashe ta ba, sai ya tuba, amma wallahi yana ganin bid'an nan yaɗuwa za ta yi. Allah ka sa ba za mu zama masomin sharri ba. Yasa manzon Allah ya ce asharru alladhi la yanqati'u, sharrin da baya katsewa, sharrin da ba zai kare ba har tashin kiyama, shine izharul biɗa, bayyanar biɗa. Wannan hadisin yana da rauni, da'ifun jiddan, yana silsilatu da'ifa, hadisin 756, shine ya fassara kalmomin da suka zo a wannan hadisin. Qala ahlul lugha, masana harshen larabci suna cewa, dan ya kawo kalmar da annabi ya ce al'amrul mufdhi'u, shine ya ce afdha al'amru da larabci. Idan aka ce afdha al'amru da kuma fada'a, ana faɗin sa idan shtadda, idan al'amari ya tsananta, shine sai ayi amfani da wannan kalma. Wa amrun mufdhi'un wal himlun wa amrun mufdhi'un wa fadhi'un yana ma'anan shadidun da larabci. Wato kusan abin da yake nufi da al-mufdhi'u da larabci shine ash-shadidu, al'amari mai tsanani, wato shine abin da ya zamanto mai tashin hankali. Don ana amfani da wannan kalma saboda a nuna abin da yake da tada hankali, shine sai a kawo kalma ta al-mufdhi.
Mai razana zukata, al'amari mai razana zukata, wato shine al'amari ash-shadid. To da annabi ya kawo kalma ta al-mubli'u, ya ce wal himlul mubli'u, kaya mai nauyi. Kaya mai nauyi, me yasa aka ce bid'a kaya ne mai nauyi? Idan mutum yana bid'a zaka ga yana ta wahalan gaske. Idan ka dawo ga sunnar Manzon Allah sai ka samu sauƙin rayuwa. Wahalan gaske, domin shaidan bai yarda a bi shi sannan kuma a samu sauƙi ba. Don haka zaka duba duk wani batacce a wahala yake, yana wahala, sannan kuma a lahira ya tafi wuta. Yanzu ka ɗauki misali da kafirai, duk ƙoƙarin musulmi bai kai na kafiri ba. Duk wani ƙoƙari da kake gani na gina addini, wallahi idan ka auna tsakanin ƙoƙarin da musulmi yake gina addininsa da wanda kafiri yake yi ya gina addininsa, zaka ga namu nafila ne. To amma kuma ina makomansu a lahira? Allah ya ce wuta ne. Shedan bai yarda a bauta masa da araha ba, sai dai da tsada. Za ka bauta mar ka shiga wuta, kuma a duniya ka sha wahala, a lahira ko mutum ya tafi wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa annabi ya ce al'amari kaya mai nauyi, domin sunnar Manzon Allah ba ta da nauyi. Sunnar Manzon Allah tana da sauƙin gaske, amma idan mutum ya batta to za ga ya shiga wahala. Allah ka tsare mu. Shine ya ce al-mubli'u, ma'anansa da larabci al-musqil, kaya mai dankarewa, wato mai sa mai nauyi. Kaya mai nauyi, wato shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake misali da bid'a da ita. Allah ka mana tsare. To sai kawo hadisi na gaba, wanda kuma wannan shi yake nuna mana sababin bata, sababin bata na uku. Me sababin bata na uku? Shine kiyayya. Kiyayya tana sa mutum ya bata. Idan baka san mutum sai ka ki gaskiya saboda shi, saboda baka san shi, don haka koda yana kan gaskiya sai ka kita, to sai mutum ya mutu sai shiga wuta. Allah ya tsare mu. Don haka kiyayya bala'i. A dalilin kiyayya mutum yana iya barin gaskiya bai ma sani ba. Don haka zaka samu mutane da yawa sun ki karɓan gaskiya saboda mai faɗanta. Wannan mai faɗan ba sa son shi, don haka ba za su karɓi wannan gaskiyan ba. Kuma tun zamanin manzon Allah hakan ya faru, wanda Alƙur'ani ya ba mu misali. Annabi ke cewa wani da annabi ya masa wa'azi, wato sai yake cewa, ya Allah ka saukar mana da ruwan duwatsu in dai Muhammadun nan gaskiya ne. To idan dai Muhammadu gaskiya ne, a saukar da ruwan duwatsu a hallaka su. Wannan misalai ne daban-daban saboda ƙiyayyar da ke tsakaninsu da manzon Allah. Sun san addinin musulunci gaskiya ne, amma saboda ba su son annabi, a dalilin haka suka ƙi karɓan addini, kuma makomarsu ta zamanto wuta. To wannan ya kawo mana wannan hadisi a matsayin dalili, sababi wanda ke sa mutum ya ɓata bai magane ba. Allah ka tsare mu. Don haka yasa ya jera waɗannan hadisai a wuri guda, saboda sabubba ne da suke kai mutum ga ɓata. Yana jera su ɗaya bayan ɗaya, ka gane sababi da zai iya ɓatar da kai ta bayanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙala ya ce wa akhbarana, haka ne ko? Wa akhbarana Ibn Abi Asim, ya ce Ibn Abi Asim ya ba mu labari har yanzu. Haddathana al-Hawti, ya ce al-Imam al-Hawti ya ba mu labari, shine wanda ya rawaito hadisi na baya, shine Ahmad bin Abdurrahim. Haddathana Abu al-Yaman, shine ya ce Abu al-Yaman ya karanta da mu, shine Al-Hakam bin Nafi'in al-Bahrani. Haddathana Safwan bin Amr an Ma'iz at-Taymi an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, har yanzu hadisin Jabir, hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya karbo hadisin nan daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, inna shaytana qad ayisa an ya'budahu almusallun. Shi kansa shaydan ya ɗebe tsammanin masu sallah su bauta mishi. Wannan shi ya nuna albarkan zuwan manzon Allah, albarkan zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai riwaya da ta zo akan Larabawa, inna shaytana qad ayisa an ya'budahu al-arab. Yana cewa ya'budahu al-musalluna fi jaziratil arab, fi jaziratil arab, amma nan bai kawo kalmar ba. Shedan ya ɗebe tsammanin masu sallah za su bauta masa. To da shedan lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, wato sai Allah ya sa garkuwa wa Middle East, amma ba duka ba, wato shibhul jazira shine peninsula din. Shi yasa manzon Allah ya kira shi al jazira, ainihin peninsula Arab. Wannan ƙasar manzon Allah ya ce shedan ya yanke tsammanin masu sallah za su bauta mishi. To saboda shedan yana da dabara, sai ya ce akwai hanyar da zan batar da su har yanzu, walakin bi taharish bainahum, zai ba zai fito musu gaba da gaba ba, amma zai batar da su ta sanya gaba a tsakaninsu, ta sanya kiyayya, shine at-taharish. Shi yasa ya fassara wannan kalma, qala ahlul lugha, masana larabci sun ce harrashtu bainal qaumi. Da larabci in an faɗi haka ma'anarta agraitu bainahum, wato na zuga su sun kama faɗa, alqaitul adawata fihi, na jefa musu kiyayya. To da larabci idan mutum ya ce harrashtu bainal qaumi, ma'anarsa kenan. To tunda annabi ya ce bi taharishi bainahum, wato ta kiyayyar da take tsakaninsu, ta nan ne shaidan zai samu nasara a kansu. Kuma har yanzu zaka gani hatta a tsakanin mutane waɗanda sun yi riko da sunnar Manzon Allah, idan akwai gaba a tsakaninsu zaka samu wannan bai son maganar wancan, ko da kuwa gaskiya ce bai son ta. Wannan hadisin asalinsa yana Sahihu Muslim, musamman al-Imam Muslim yayi babi akan babu taharish, babu taharishi shaitan, hadisi na 2820 12. Hadisin Jabir bin Abdullah qala, ya ce sami'tu an-nabiyya yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab, walakin fi tahrish bainahum. A Sahihu Muslim akwai fi jazirati al-arab, amma a nan bai kawo shi ba. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 1937. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin wannan hadisin ya ce hadal hadis min mu'jizatin nabawiyya, min mu'jizatin nubuwa. Wannan hadisi yana daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammad, yana cikin mu'jizar manzon Allah, kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka in ka dubi matsalar da ta fara shiga a tsakanin musulmai, iyayya ce. Saboda haka daga nan aka fara samun saɓani. Yace wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, ayyisa an ya'budahu ahlu jaziratil arab, walakinahu sa'a fi tahrish bainahum. Shaytan ya sani musulmai ba za su bauta mishi ba, saboda haka sai ya ce akwai ta inda zan samu rabo a jikin su. Ta yaya? Bil khusumati wash shahna'i wal hurub wal fitan wa nahwiha. Zan zuga su a samu kiyayya, a samu gaba, a kai ga gwabza yaƙi. To idan yayi haka zai ci nasara. Don haka ƙiyayya tana hana mutum ya bi gaskiya. Me maganinta? Kullum ka zauna da shiri. Shaidan yayi alkawari sai ya shiga tsakanin mutane, kuma ta wannan hanya zai iya batar da kai. Ba shi yasa aka samu hadisin manzon Allah wanda sahabbai daban-daban suka ruwaito, wanda ke hadisin ana cewa mawqufin, akwai ta inda hadisin ya inganta, shine riwayar Abu Huraira. Manzon Allah yana cewa ahbib habibaka haunan ma, ka so masoyinka kaɗan kaɗan, asa an yakuna baghidaka yawman ma, akwai tsammanin wata rana ya zama makiyinka. Manzon Allah ya ce wa abghid baghidaka haunan ma, ka ki makiyinka kaɗan kaɗan, asa an yakuna habibaka yawman ma, ba mamaki wata rana ya zama masoyinka. Kar ka ki mutum gaba ɗaya. In ka dubi yadda manzon Allah ya zauna da kafirai, an fatafi Khaibar, aka yaƙi Khaibar, an kashe sarkinsu, an kama su gaba ɗaya fursunoni, sai ga wata mata ta girki ta kawo manzon Allah, manzon Allah ya zauna ya ci, saboda ya nuna musu kyan hali. Ba a ma dawo Madinan ba, an kawo girki, ba Yahudiya ta sanya poison ta kawo, kuma annabi ya ci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna sauƙin halinsa gare su. Kuma ka duba bayan yaƙin annabi ya auri Safiya, Safiya wanda ‘yar shugaban mutanen Khaibar ne, Yahudawa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala Yake nuna cewar idan dai babu yaƙi a tsakaninku da kafirai, to babu laifi don kun sassauta zama da su. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku yi kirki ga kafirai ba, Allah bai hana ku yi adalci ga kafirai ba, sai dai waɗanda suka yaƙe ku. To wannan yasa malamai suka ɗauke shi a matsayin ƙa'ida, kyauta halal ne tsakanin musulmi da kafiri. Zaka ba shi kyauta, zai baka kyauta, don abin da ya faru kenan a rayuwar manzon Allah. Amma idan kafirin abokin yaƙi ne, haram ne. Wannan shine ma'auni wanda ake ɗaukan taimaka ma kafiri. Zaka iya taimaka ma kafiri idan dai abin da zaka bashi ba zai zama taimakon kafirci ba, kuma idan ya kasance ba abokin adawa ba ne ga musulmai, wannan ba laifi ba ne dan an masa taimako. To akwai hadisai waɗanda suke gaba har yanzu, sai da lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. Allah kuma ya gafarta mana kuskure, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.